Abubuwa guda uku masu matuƙar amfani da Samsung keyboard yake da shi. Abu na farko shine text shortcut. Wannan text shortcut ɗin yana da matuƙar amfani, wanda idan ka shiga setting kai searching keyboard, zai nuna ma Samsung keyboard. Kana shiga ciki zaka ga gurin da aka sa text shortcut. So kana shiga cikin gurin zaka ga gurin da aka sa alamar plus. Gashi nan na nuna muku, sai ku danna. Kana dannawa, guri na farko shine zaka rubuta haruffa ma guda biyu, sai guri na biyu kuma shine wanda zaka rubuta cikakken bayani. Ma'ana guri na farko shine shortcut, na biyu kuma expand phrases. So a nan ne zaka rubuta abubuwan da majority ka fi yau da gobe domin ka samu sauƙi. To kamar yadda kuke gani a nan na tsara nawa. To da na shiga, duk inda na shiga na rubuta AV, a nan zai samu "Follow me at Abba 4K Tech". So wannan shine yadda ake amfani da shortcut. Sai abu na biyu, select third party keyboard. Idan ka shiga gurin keyboard a setting ɗinka, zaka ga gurin da aka sa select third party content use. So nan gurin da kuke gani, duk wani keyboard da na yi downloading na sa a cikin wayata ta Samsung, to duk a nan zan gan su. To amfanin hakan, idan na shiga nan gurin zaka ga gurin da zaka iya shiga kashe ko ka kunna. To idan ka shiga ka kunna kowane keyboard da kai downloading, so hakan zai baka dama ka yi amfani da su duk a cikin keyboard ɗinka na Samsung. Baka buƙatar ka canja su zuwa wani. Sai abu na uku shine enhance accuracy. Shi enhance accuracy, idan ka shigo more typing option, za ku ga gurin da aka sa enhance accuracy. So idan ka kunna nan, zai taimaka ma wajen ka dinga rubutu mai kyau wanda.